Cikin wannan littafi mai albarka, wanda a yau za mu tashi a sabon fasali, kamar yadda malam ke cewa faslun fil haid, fasali wanda zai bayani akan jinin haila, fasali wanda zai bayani akan jinin haila. Nau'uka na jini wanda mata suke yi nau'uka ne guda uku. Akwai alhaid, shine jinin haila, wanda Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa: wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wannan aya ta yi bayani akan jinin haila da kuma bayyanar da cewa jinin haila ƙazanta ce da jasa ne, da kuma nuna cewa ba a jima'i da mace a lokacin da take jinin haila. Nau'i na biyu daga cikin nau'uka na jini da mace take yi, damun nifas. Damun nifas shine jinin biki. A lokacin da mace ta aihu, jinin nan ne yake zubowa, shi ake kira damun nifas, jinin da take yi da biki, wanda malaman musulunci sun tabbatar da cewa hukunce-hukunce na jinin biki da jini na haila abu ɗaya ne. Yadda jinin haila yake najasa, haka jinin biki ma yake najasa da ijma'in malamai. To shi yasa a wannan littafi malam zai mana bayani kan jinin haila, kuma zai mana bayani kan jinin biki. Sannan akwai nau'i na uku wanda shine damul istihada. Damul istihada jini ne da mace take zubarwa na rashin lahiya. Shi ba jinin biki ba, kuma shi ba jinin haila ba. Wannan nau'i na jinin shi ma idan muka shiga cikin bayanin malam, za ga cikin maganganun shi akwai inda za ka hararo ko kuma za ka ga yana ishara zuwa ga wannan nau'i din na jini na rashin lahiya. To shi wannan jinin da shi da rashin shi duk abu ɗaya ne ta ɓangaren hukunci. Ma'ana ta ɓangaren hukunci, da akwai shi da babu shi duk ɗaya, saboda shi bai hana mace ta yi ibada, kuma bai hana ta mijinta ya kusance ta, duk da yake akwai wasu hukunce-hukunce shi ma wanda suke rataye da shi, kamar na cewa za a iya yi wa macen sassauci na ta rinka ta iya haɗa salloli ko abin da ya kama da wannan. Amma abin da muke nufi da akwai shi da rishin babu shi duk ɗaya ne, shine ma'ana hukuncin shi da na jinin haila ko damun nifas ba ɗaya ba ne. Game da abin da ya shahi jinin haila, wanda shine malam ya fara kan fasali da shi, asalin jinin haila abu ne wanda Allah ya ɗora shi akan dukkan mata. Wannan shine asali, mata ke jinin haila banda maza. Namiji bai jinin haila, amma mata dukkan su sai dai wadda wata illa ta hana ta ta jinin haila. Asali mace tana yin, don mace wadda ta balaga tana jinin haila. Shi yasa kamar yadda yake a cikin Bukhari da Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hita aikin hajji tare da Aisha, da aka zo Sarifa ko aka zo Sarif, Aisha radiyallahu anha sai jinin haila ya zo mata. Wannan ya saka ta damuwa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna hadha al-amra katabahu Allahu ala banati Adam. Shi wannan jinin haila, kada ki damu saboda shi, al'amari ne wanda Allah ya dora wa mata shi. Asali al'ada ce sananna wadda mata suke. Shi yasa da Hausa ma yana daga cikin sunayenta da ake kiranta, akan ce jinin al'ada, wanda yakan zo wa mace a al'adance. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari yake cewa al-Imam al-Hakim da Ibn al-Munzir sun rawaito da isnadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa, yace: inna ibtida al-haid, a fara samun jinin haila a duniya, Kana ala Hawwa. Hawwa alaiha salam, matar Annabi Adam, ita fara jinin haila. Bayan Allah madaukakin sarki ya sauko su daga gidan aljanna da suka zo duniya, sai ta fara yin jinin haila. Matsala ta gaba, jinin haila, waɗannan muƙaddimomi da nake yi, ku fahimce su da kyau, saboda idan muka shiga cikin darasi al'amarin zai maka saukin fahimta. Shin jinin haila me aksaru, mafi yawan kwanaki, kwanaki nawa yake yi? Jumhurin malamai mafi yawa sukan ce jinin haila baya wuce kwana 15, ƙololuwar shi kenan. Tare da cewa hatta su jumhurin malaman da suka tahi akan wannan sun tabbatar da cewa babu aya wadda ta tabbatar da wannan, babu hadisi wanda ya tabbatar da wannan, kuma bai aikin sahabbai ba ne. Mun fahimci wannan? Amma to a ina suka samu wannan? Suka ce daga al'urfu, al'ada. Asali ba aya, ba hadisi, ba wannan ba shine fatawar sahabbai gaba ɗaya kan cewa aikinsu ya gudana kan wannan, kan cewa jinin haila mafi yawan kwanakin shi kwana 15. Amma suka ce tunda babu aya, ba hadisi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan babi, kenan za a koma ne zuwa ga me? Zuwa ga al'urfu. Suka ce ka'ida shine wal urfu ma'mulun bihi idza warad hukmun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Wannan ita ce ka'ida ta malamai. Duk hukunci idan ya zo a shari'a, shari'a ba ta ƙayyade shi ba, to yana koma zuwa ga al'ada ne. Sai mutane su duba al'adarsu, yaya yanayin al'amarin yake, sai ya aiki da wannan. Kamar yadda muka taɓa da misali, Allah ya ce ka kyautata ma iyayenka, Allah ya ce ka ciyar da matarka, ka ciyar da 'ya'yanka, amma ba gai ba nawa za ka bata ga ini. Mun fahimci wannan? Wannan yana kuma zuwa ga me? Al'urf. Da haka suka ce a urfi an fahimci cewa mafi yawan kwanakin jinin haila ba su wuce kwana 15, shi yasa suka tahi akan wannan. To mafi karamci wa? Mafi karamcin kwanakin jinin haila, su al'imamu Ahmad da su al'imamu Shafi'i a wajensu aƙalluhu yau, mafi karamcin kwanakin jinin haila kwana ɗaya ne. A yayin da shi al'imamu Malik ya ce la hadda li aƙalli, mafi karamcin jinin haila baya da iyaka. Ana iya samu ya tunkuɗo ya zo kuma sai ya tsaya. In dai ya zo da siffofin nan na jinin haila sanannu, to sunan jinin haila ko da bai kwana ɗaya ba. Wannan ita ce fatawa ta al'imamu Ahmad. Amma da dama daga cikin muhaqqiqun, malamai wanda suke tattaro maganganun malamai su bibi dalilansu da diddiginsu har su ciro hukunci guda ɗaya su rinjayar da wata magana, irin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah da waɗansu daga cikin malamai da suke muwafaka da shi akan wannan, suka ce babin jinin haila mafi yawan kwanaki nashi ba su da adadi, kuma mafi yawan karamcin shi bai da adadi. Menene za a lura da shi? Idan jinin ya zo ma mace, kawai sai ta kalli launin jinin. Idan iskan shi da launin shi da yanayin shi na jinin haila ne, za ta jira shi ko kwana nawa ne. Mun fahimta? Kamar yadda mafi karamcin shi idan ya zo, in dai ya cika waɗannan siffofin, kawai za ta ɗauka cewa akan babi ne na jinin haila. To kaga wannan fatawar ta yi sauƙi ga mata. Haka ne ko ba haka ba? Duk mace ta san jinin haila, inda aka ce mata kawai abin da zaki kalla, in dai siffar jininki da kalar shi kala ce ta jinin haila, ki bar sallah, ki bar azumi, duk abin da mai jinin haila ba ta yi, ki bar shi. Idan ya tsaya, shi ke da ke tsarkaka. Wannan ya yi sauƙi ga ainihin ɓangaren mata. Kuma wannan ita ce magana wadda hatta zahirin Ƙur'ani yake nuna. Tunda in ka kalli maganar Allah da yake cewa wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusanci matanku in suna jinin haila har sai sun tsalkaka.
Tsalki ne Allah ya rataye kusancin da shi. Mun fahimta? Da zarar sun tsarkaka shi kenan. Kenan ba a sa kwana ba ko adadi ko lokaci. In dai ya zo da siffofin nan da launin nan da aka sani, yana haila ne. Yana tsayawa hatta yatahurna, kawai shi kenan sai ta yi tsarki. Amma game da siffar shi, yaya za a tantance wannan jinin haila ne, wannan ba jinin haila ba ne? Na farko dai, jinin haila jini ne wanda yake baki, jini ne wanda launin shi yana karkatuwa zuwa ga baki, sannan kuma yana da wari, sannan kuma yana da kabri. Wannan yana daga cikin siffofi na jinin haila wadda mace take gane wannan jini ne na haila, baki ne, yana da wari, kuma yana da kabri. Idan wannan jinin ya zo wa mace, idan ya tsaya, akwai alamomi biyu wanda mace ke gane cewa ta gama jinin haila. Daga cikin alamomin nan biyu, duk wanda ta gani, to alama ce da ke nuna cewa jinin hailanta ya ƙare. Na farko, aljufuf. Me aljufuf? Shine ƙeƙasa, bushewa. Suka ce wannan yadda ake ta gane, kamar mace ta samu kaɗa bayan jinin ya daina tsaya, ya daina zubowa. In ta samu kaɗa sai ta saka cikin al'aurarta. Idan ta huddo kaɗan, ta ga ta hito a bushe, babu jini tare da ita, jinin ya bushe, to wannan ke nuna cewa ta gama jinin haila. Wannan shi ake kira na aljufuf, bushewa. Ko kuma ya zamanto ta ga alƙassatul baida. Alƙassatul baida waɗansu ruwa ne farare wanda suke zubo ma mace bayan ta gama jinin haila. Shi yasa a lokacin Aisha radiyallahu anha, mata sukan turo mata da tsummanta, tsumman su kai na jinin haila, su ce ta duba musu anya sun gama jini. Sai ta ce musu, ku yi haƙuri har sai in kun ga alƙassatul baida, sai in kun ga waɗannan ruwa kwarare masu zubo mace bayan ta gama jinin haila. Wanda wannan asari na Aisha, al-Imam Abu Dawud ya rawaito cikin as-Sunan da waɗansu daga cikin malamai. To wannan shine a matsayin shinhiɗa da mukaddima na kahin mu shiga cikin darasi. Malam sai ya ce faslun, fasali, fil haidi, wanda za a yi bayani kan jinin haila. Wan nisa, su mata. Malam yana so yi maka bayanin mata kashi nawa suke a babin jinin haila. Sai ya ce maka wan nisa, su mata a babin jinin haila, mubtada'atun, ko dai wadda yanzu ta fara jinin haila, ba ta jima da farawa ba, ba ta da wata al'ada wadda ta riƙe sananna, duk wata ita ce take yi. Wa innama hiya mubtada'a. Kaga mubtada'a da me? Da al'alif wanda yake da me? Hamza. Ba mubtada'a ba bil ain ko mubtadi'a. In ka ce mubtadi'a bil ain, ta zama yan bid'a kenan. Amma mubtada'a, wadda yanzu ne ta fara jinin haila. Hiya fil bidaya, an ciro kalmar ne daga albidayatu, farko, wadda yanzu ta fara. Sai ya ce wa mu'tadatun, wadda ta saba. Al-mu'tada ita ce wadda ta goge a harkar jinin hailan, ta san cewa duk wata kwana 3 take yi misali, ko duk wata kwana 5 take yi, ko duk wata kwana 7 take. Ta san da cewa wannan ita ce al'adarta tabbatacciya, babu shakku akan wannan. Al-mu'tada kenan, wadda ta saba. Wa hamilun, da mai jinin haila, da mai ciki kai. Hamil ita ce mai ciki. Me yasa malam bai ce hamilatun ba? To me yasa bai ce hamilatun?
لأن الرجل لا يحمل.
Li'anna ar-rajula la yahmil. Galibi kalmomin da namiji da mace ba su tarayya a ciki, kamar alhamilu, kamar alha'idu, kaga ba sai an ce alha'idatu ko alhamilatu. Ba sai an ce almurdi'atu ba. Ana iya ce almurdi'a, almurdi'atu, amma ana iya cewa kuma almurdi'. Mun fahimta? Almurdi' mai shayarwa, saboda namiji bai shayarwa. Alhamil mai ciki, saboda namiji baya ciki. Alha'id Mai jinin haila, saboda namiji baya jinin haila. Tayyib, ya ce wa hamilun, da mai ciki. To wannan mas'alar fuqaha tun na da har yanzu sun kasa warware ta. Shin mace mai ciki tana jinin haila ko kuma ba ta jinin haila? Akwai malamai suka ce mace mai ciki ba ta jinin haila. Suka ce dalili akan wannan, akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa a babin kuyangu da ake kamowa ribar yaki, Annabi ya ce mai ciki, sallallahu alaihi wasallam, mai ciki daga cikinsu ba a jima'i da ita sai ta haihu. Wadda ba ta da ciki za a jira ta ta yi istibra'i, ma'ana ta yi jini ɗaya. Wanda wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Suka ce a nan kun ga Annabi ya saka alama ta istibra'in al'ama, kuyanga, cewa wadda ba ta da ciki za ta yi mai, za ta yi jini ɗaya. Suka ce wannan ya nuna mai ciki ba ta jini kenan. Mun fahimci wannan? Amma waɗansu malamai ba su gamsu da wannan ba, tunda suka ce asuli, hatta likitoci a bayan da suka ce asuli wannan jinin hailar idan mace tana da ciki shi yake rikidewa kuma ya zama abincin yaro. Mun fahimta? To tunda ya zama abincin yaro, babu zancen ya zubo kenan. Wanda suka ce akwai ababe da kuma ke sa ya zama abincin yaron kuma ya zubo. Mun fahimta? Da haka ka'ida a wannan babi, asali galibin mata in suna da ciki ba su jini, amma wannan bai hana a samu ɗaiɗaiku daga cikin mata wanda suna da ciki kuma suna jinin haila. Wannan tafsiri ɗin shine za ka sai ka huta. Asali mace in tana da ciki ba ta jinin haila, amma wannan bai hana, kamar da suke cewa babu wata ka'ida wadda ba ta mai, sukan ce babu wata ka'ida wadda ba ta da istisnai, ma'ana babu wata ka'ida da babu togaciya a ciki. Asali wannan a jarrabe hatta a wannan zamanin, bal hatta ma ni da ke maka magana na a jarrabce na ga amsila na irin wannan, wanda mace ce tana ciki kuma tana da jinin haila. Tun daga abu ya samu a waƙi an gane shi, ya za ka ƙaryatar da shi? Sai dai abin da al'ada da ɗabi'a na galibin mata in suna da ciki ba su jinin haila. To kenan idan aka samu wata tana da ciki tana da jinin haila, to sai ta yi aiki da dokoki da ƙa'idodi na jini ɗin. Sai ya ce wa aktharul haidi. Kenan yanzu mata kashi nawa ne? Gida uku ne: ko wadda ta fara, ko wadda ta saba, ko kuma mai ciki. To sai ya sake dawowa a kan ta farkon, al-mubtada'a, ya ce wa aktharul haidi, mafi yawan kwanakin jinin haila, lil mubtada'ati, ga wadda ta fara, 15 yawma, ba zai wuce kwana 15 ba. Ma'ana wadda yanzu ta fara jinin haila za ta iya yin kwana 1, 2, 5, sati 10, har ta yi kwana 15. Mun fahimta? Ba wai yana cewa dole sai ta yi kwana 15 ba ne, a yana ganin cewa ba za su wuce kwana 15 ba. Wannan shine al-aqsa kenan. Sai ya ce walil mu'tadati, yana ga wadda take al-mu'tada, wadda ta saba, wadda take da al'adarta, a'adatuha, za ta yi aiki da al'adarta, tunda ita ba a tsaya wani dogon bayani a kanta, dama tana da al'ada sananniya, to wannan al'adar da ita za ta yi aiki. Mace ce duk wata tana kwana 5, to kaga ita ka'idar ta shine kullum za ta yi waɗannan kwana 5. Ko wani wata in kwana 3 ne za ta yi kwana 3, in sati 1 ne za ta yi, in kwana 10 ta saba yi duk wata za ta yi kwana 10, in 12 ma ta saba ko wani lokaci, to za ta yi wannan 12 ɗin. Da haka ita za ta riƙe al'adar ta ce. To ana nan, tunda yanayi yakan iya ya canza, wani dalili na iya zuwa wanda zai sa ita mai al'adar kuma jinin ya yi tazarci, ya huce kwanakin al'adar ta saba. Idan jinin ya huce, sai ya ce fa in tamada biha damu, idan jininta ya zarce da ita, ya huce kwanakin al'adar da ta saba, yaya za ta yi? Za ta yi wanka kawai ta ci gaba da sallarta, ta ƙyale waɗannan kwanakin? Sai ma ya ce zadat salasata ayyam, Sai ta yi ƙarin kwana 3. Zadat thalathata ayyamin, sai ta ƙara kwana 3. Al'adar ta saba kwana 5 ne, ta yi kwana 5 jini bai tsaya ba, to sai ta ƙara kwana 3, sai su zama nawa kenan? Takwas. Takwas ɗin nan na yi shi kenan ta gama. Ko da bai tsaya ba za ta yi wanka a nan. Mun fahimci wannan? Wani wata sai ya sake kamawa, tunda a wancan wata ta yi ƙarin kwana 3, ke yanzu kwana 8 gare ta. Da wannan wata ya tsaya kwana 8 bai tsaya ba kuma, sai ta ƙara kwana nawa kuma? Sai ta ƙara 3, su zama nawa? Su zama 11. Ana nan kuma wani wata aka zo 11 bai tsaya ba, sai ta ƙara waɗansu 3, ya zama nawa kenan? Ha? 14. To ana nan wani wata kuma ya zo 14 ɗin bai tsaya ba. Ha? Kwana nawa za ta ƙara? Kwana 1 kenan, saboda ba za ta wuce kwana 15 ɗin ba. To kaga shi ne ka'idar su suka ce aksarul haid kwana 15 da muka bayani a. To kenan wannan shi malamai suke ce ma al-istizhar. Al-istizhar, ƙarin kwanaki. Al-istizhar ɗin nan, ƙarin kwanaki, al-Imamu Malik a mazhabin shi kwana 3 ne ake ƙari. Waɗansu malamai su ce kwana guda ake ƙari, waɗansu ce kwana 2 ake ƙari. Amma da yake shi malam nan yana bayani kan mazhabin mai Malikiya, sai ya kawo ka'idar Malikiya cewa kwana 3. To amma wannan kwana 3 ɗin, me dalilin cewa ta ƙara su? Wa ya san dalilin Malikiya kan wannan? Me yasa ta ƙara kwana 3? Ha? Malikiya suka ce galibi al-ihmal, dakatawa da jira, galibi kwana 3 ake ba mutum. Mun fahimci wannan? A kissar Annabi Hud, a suratu Hud, me ya ce musu? Fa'aqaruha faqala tamattu'u fi darikum thalathata ayyam. Lokacin da suka soke taguwar Annabi Hud ko? Ha? Ko Salih? Hud ko Salih? Salih, yawa. Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya ce musu yi jiran me? Kwana 3. Kaga an yi ihmalin su kwana 3. Zakariya alaihi salatu wassalam qala rabbi ij'al li aya, qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin, tsawon kwana 3. Khidir so nawa ya ba Annabi Musa uzuri? Ha? Da aka zo aka yi uku, bayan na uku da ya zo sai aka ce me? Hadha firaqu baini, wannan shine a nan za a rabu. Suka ce to ihmali yana faruwa ne kwana 3. Ha? Kun san fuqaha ba wasa ba ne. Ha?
Kowane ihmali, ba kowane ihmali wanda suke ba su sallah.
Yusufa Ha?
Gaban mutum ne bayan sallah azhar. Sai aka ce mishi ihmali har zuwa sallah.
Ƙarshen
sallar la'asar ko ƙarshen sallar azhar.
Yusuf, la tudkhilna fi babin akhar. Wannan ta ɓangaren janibi na farko kenan. Janibi na biyu suka ce akwai riwaya wadda ɗaya daga cikin mata da ta yi jinin istihada, hadisin ya ce wastazhari bi thalathati ayyamin, sai ki ƙarin kwana 3 akan al'adarki. To shi wannan hadisi din hadisi wanda bai inganta ba. Ibn Abdul Barr, wanda su ne gimshikan Malikiya, su ne al-muhaqqiqun, ya ce a cikin at-Tamhid: ihtajja ba'd ashabina fi al-istizhari bi hadith rawahu Haram ibn Uthman. Yace waɗansu daga cikin 'yan Malikiya sun kafa hujja a babin istizhari da hadisin da Haram ibn Usman ya rawaito shi, an Abi Jabir, daga baban Jabir, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce huwa hadithun la yasih.
Hadisi ne wanda bai inganta ba. Yace wa Haram ibn Usman, shi Haramu dan Usman ɗin nan da'ifun matrukul hadith, da'ifi ne, ba wai da'ifi kadai ba, matrukul hadith, malamai sun yi watsi da hadisan shi. Bal al-Uqayli a cikin ad-Du'afa ya rawaito daga Imam Shafi'i. Imam Shafi'i ya ce riwayatul hadith an Haram ibn Usman haram. Mun fahimta? Riwayar hadisi daga Haramu dan Usman haramun ne, saboda malamai sun bar taraku hadisin. Shi yasa al-Istizhar, Ibn Abdul Barr yana daga cikin malaman da suka rusa ta, ya ce babu wani dalili a Qur'ani ko sunna wanda ke nuna cewa za ta yi ƙarin wannan kwana 3 ne. Da haka abin da an magana ingantacciya, wadda ita ce dalilai suke goyon bayanta, idan mace tana da al'adar da ta saba yi ta jinin haila, lokacin al'adar ya ƙare, jinin ya ƙaru bai tsaya ba, to za ta ci gaba da jiran wannan jinin, ko da kwana nawa zai, ko da kwana 5 za su ƙaru, za ta jira shi sai lokacin da ya tsaya, matuƙar dai yana nan da siffa da launi ta jinin haila. Idan mace al'adar ta tazarci, abin da za ta yi muka ce shine za ta jira wannan jinin, sawa'un kwana 3 ne ya ƙaru, kwana 5 ya ƙaru, kwana 6 ya ƙaru, matuƙar dai jinin nan yana nan da siffa da launi na jinin haila. Amma idan ya ƙaru, ta ga ba siffa ba ce ta jinin haila, baya da launi, baya da siffa, baya da kala ta jinin haila, kawai sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadunta. Mun fahimci wannan da kyau? Tayyib. Mala ya ce fa in tamada biha damu, idan jini ya zarce da ita, zadat thalathata ayyamin, sai ta yi ƙarin kwana 3. Ƙarin kwana 3 ɗin da sharadi, ma lam tujawiz 15 yawman, matuƙar in ta yi ƙarin kwana 3 ɗin nan ba za ta wuce kwana 15 ba. Kenan idan al'adar ta kwana 14 ne, za ta yi ƙarin kwana guda ne kenan kaga. An fahimci wannan da kyau? Babu iskali, mu shiga gaba. Tayyib. Sai ya ce walil hamili, yana ga mace mai ciki, ba'da thalathati ashhurin, bayan wata 3, bayan tana da ciki wata 3, 15 yawman, tana da kwana 15 wanda za ta iya yi na jinin haila, wa nahwiha, ko abin da ya kama da kwana 15, irin 16, 17, 18, 20. Wa ba'da sittati ashhurin, bayan wata 6 za ta iya yin 20, kwana 20, wa nahwiha, da abin da ya kama da wannan. Wannan ka'idar ma da malam ya kawo, malamai da dama sun rusa, suka ce a mai ciki ko ta jinin haila ba ta da bambanci da sauran mata, da haka za ta dubi jinin yana nan da siffa da kala ta jinin haila, za ta yi aiki da shi, za ta daina ibadu, za ta bar sallah, mijinta bai kusantar ta da sauransu. Amma in ba wannan kalar ba ce, shi kenan sai ya zamanto damun fasidun, jini ne wanda yake lalatacce. Sai malam ya ce fa inin qata'a dam, idan jini ya yanke, tana cikin jinin haila sai jinin ya yanke, laffaqat ayyamu, sai ta harhaɗo ta gaggamo kwanakin, hatta tukmila adataha, har ta cika al'adar ta saba. Misali, take jinin haila kwana 5 duk wata, da ya zo ya yi kwana 1, ya yi kwana 2, sai ya yanke, ya daina zuwa, ta yi kwana 2. A wannan mazhabi din mi za ta yi kenan? Tunda ya yanke, sai ta yi wanka, ta ci gaba da sallarta da sauran ibadunta. Bayan kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3, sai ya sake dawowa. Da ya dawo sai ya kwana 3, sannan sai ya tsinke. Dama al'adar ta kwana nawa ne? Muka ce kwana 5. Can ta yi 2, ya yanke, aka yi kwanaki, ya dawo, ta yi kwana 3. Kaga in ta haɗo can biyu da waɗannan uku, ta samu al'adar ta kwana 5. Shi yasa ya ce fa inin qata'a dam, idan jinin yana zuwa yana ɗaukewa yana yayyankewa, Laffaqat ayyamahu, sai ta gaggamo kwanakin, can ta yi kwana kaza, can ta yi kwana, hatta tukmila adataha, sai ta cika al'adarta da ta saba, daga nan jinin haila ya kare kenan. Wannan shi malamai suke ce ma at-talfiq. Shi yasa ya ce laffaqat ayyamahu. In kana karatun littafin fiqh ka ji malamai suka ce a babin jinin suka ce at-talfiq, to wannan suke ne. Me at-talfiq? Jinin haila yayi wasa da hankalinta, ya zo wani lokaci ya ɗauke, ya zo wani lokaci ya ɗauke, an yi wani lokaci yana zuwa yana ɗaukewa, to sai ta gaggamo kwanakin. Laffaqat ayyamahu, sai ta harhaɗo kwanakin har sai ta gama su, ta samu kwanakin al'adar da ta saba. Amma waɗansu malamai, wannan muka ce shi ake kira at-talfiq. Akwai as-sahab. Su kuma waɗannan malaman abin da suke cewa, kamar asalin matsalar ta saba yin kwana 5 wanda muka ba da na misali ko, da ta yi kwana 2 sai muka ce ya tsaya, ta yi kwana 3 ko kwana guda misali ko kwana 2, sannan ya sake dawowa ya yi kwana 3. Waɗannan kwanaki da suka shiga tsakanin jinin daga kwana 2 ɗin farko da na uku da suka zo daga baya, kwanakin da aka samu tsakiyarsu, ni za mu kira su? Za mu kira su kwanakin tsalki ne, ko ko za mu saka su su ma cikin kwanakin jinin haila? Me fa'idar wannan saɓani? Kaga idan muka ce suna cikin kwanakin tsalki, za ta yi sallah. Idan cikin azumi ne, za ta yi azumi. Sannan mijinta zai mai zai kusance ta. Idan muka ce waɗannan kwanakin da suka shiga tsakiya tsakanin jinin, kwanakin kwanaki ne na tsalki, da haka waɗannan ababen duk sun halatta. Amma a wajen waɗansu malamai suka ce da ya yi kwana 2 ɗin da ya tsaya, ai ba ta ga alamar ta gaskiya ba da ke nuna jinin hailarta ya kare. Mun fahimci wannan? Asali kwana nawa take? Kwana 5. Da ya yi 2 ya ɗauke, ita da kanta ya ka tambaye ta, kin gama jinin haila? Za ta ce al'adar ta bata kammala ba. To suka ce da haka kwanan nan ɗaya ko biyu ko uku wanda ta yi kahin ya sake dawowa, tun da bata ga tsalkin ba, alamar shi ta asali, su ma suna cikin kwanakin. Kaga in suna cikin kwanakin, in ta yi sallah, sallar ba ta yi ba, baya halatta ga mijinta ya kusance ta. In cikin Ramadana ne, za ta yi mai, za ta ajiye azumi. A cikin maganganun nan biyu wanne ne inganci? Mazhabin Malikiya. Saboda daman ai asali menene ya hana ta yi sallar ko yake hana ta yi sallar ta yi azumi? Zuwan jinin, shi kuma ya yanke. Tunda babu shi kenan, babu hukuncin shi. Daman ka'ida ta fiqh shine me? Al-hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. In dai aka samu abu, to lokacin hukuncin shi yake tabbatuwa. In babu shi nan, babu hukuncin shi. Da haka da jinin ya tsaya kwana ɗaya, biyu, uku ɗin ne da babu shi nan, to waɗannan kwanaki ba a kiransu kwanakin jinin haila. Wannan shi ake kira at-talfiq. Amma masu as-sahab su ne masu cewa duka za a ƙirga su a matsayin jinin haila. Kuna tare da ni? Tayyib. Fa in inqata'a ad-damu laffaqat ayyamahu hatta tukmila 'adataha. Sai mala ya ce wala yahillu, baya halatta. Yanzu zai shiga cikin babi na ababen da ba su halatta ba ga mace mai jinin haila. Yace wala yahillu lil ha'idi, baya halatta ga mai jinin haila salatun, ta yi sallah. Baya halatta ta yi sallah. Wannan da ijma'in al'ummar musulmai, wanda ake lura da ijma'in su, sun yi ijma'i akan wannan. In dai ba ‘yan Kala Kato da ba su san abin da suke ba, su a wajen su mace ko tana jinin haila za ta yi azumi, za ta yi sallah da sauran abin da suka yi kama da wannan. Suka ce jima'i kaɗai ne Allah ya ce ba za a yi ba. Ma a'zamahu min dalal. Ka dubi irin wannan bata. Qur'anin nan wa lokacin da ya sauka babu cikin su ko guda. Amma waɗanda Qur'anin ya sauka gabansu, da wanda aka saukar ma Qur'anin, da ɗaliban waɗannan, da wanda suka yi ta biyo a bayansu, duka suka nuna sun ɓata, ba su fahimci karatun ba. Sai su na yanzu ne suka fahimci karatun. Shi ne ma'anar maganarsu.
Lokacin da za a ja ma hadisi ka ce a kai baka yarda da hadisi ba. Ma'ana yanzu hankali yana karɓa a ji addini, hankali a ce annabi da ya zo da ƙur'ani izo 60 kawai karanta shi kawai bai ƙara wata magana bayan wannan ba. Kawai a ce tun da ya zo aya ce kawai yake sha. Ko cikin sahabbai ba taɓa samun wanda aka sha wata aya ya ce bai gane ba, a tsaya a yi mai tafsiri. Kawai da ya zo, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, shikenan ya tsaye, kuma kowa ya gane, kuma babu mai tambaya. A hankalci wannan yana yiwuwa? Abinda zai nuna maka bai yiwuwa, su da kansu suna wa'azi ba a tambayar su, kuma za a ga har misalai suke buga. Kai yanzu a tambaye ka, ka ba da misali, kai sharhi, kai fassara, kuma ya halatta a saurare ka, kuma ya halatta ka isar da sako. Amma shi annabi bai wannan, bai halatta ba. Ha? Su ne yan tatsini. Sunayen suna da yawa, a ce musu yan gungiya, a ce Kala Kato, a ce ƙur'aniyuna, a ce duka wannan sunayen su. To kaga wannan ma'ana in kana son ka samu mai addini wanda bai da hankali, kaga ɗan Shi'a, kaga ɗan Kala Kato, waɗannan babu irin su duniya. Ma'ana su addinin su hankali bai karɓar shi, ilimi bai karɓar shi. Dole sai ka zamanto wani daskararre, ka zamanto wani mai busasshen hankali, to haka kawai za ka yi ta addini. Wa illa Allah ya saukar da Qur'ani ka ce kowa bai fassara. Wani yake gaya mana cewa wani ɗalibi ya zo daga cikin 'yan boko, ya hito da lakwal, isko guda yana bisa titi yana wa'azi, yana magana yana rubuta, yana magana yana rubuta, yana magana yana rubuta. Can sai ya tsaye da malam, ya ce, "Malam, ka saurare ni." Sai ya maimaita mai abin da ya kai. Ya ce, "Yanzu wannan maganar taka in na zo gida ina iya wa'azi da ita in gaya mutanen gidan wacce ƙwarai ku?" Ya ce, "To amma kuma shi annabi bai halatta a rubuta nashi ba?" Ya ce, "Ka ji su yan shubuha kayan rai duk suna ka ji su ya zan kayi." To kaga wannan abu ne wanda basit jiddan ka iya fahimtar wannan. To da haka musulmai duka sun yi ijma'i cewa mace in tana jinin haila ba ta yin sallah. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gayi cewa, alaysa idha hadatil mar'atu, shin bai zamanto ba idan mace tana jinin haila, lam tusalli, ba ta sallah, wa lam tasum, kuma ba ta yin azumi? Sai ya ce, fa zalika nuqsanu diniha. Wannan shine abin da ake nuni da cewa mata suna da tawaya a cikin addini, na cewa suna jinin haila, a lokacin da suke jinin haila din ba su yin sallah, ba su yin azumi. Wanda hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Sannan a hadisin Mu'adha wanda ta zo tambaya Aisha radiyallahu anha, ta ce mata, me yasa mu mace mai jinin haila ne ba ta ramka sallah amma tana ramka azumi? Ta tambaye ta ce, a haruriyatun anti? Ke kina daga cikin khawarij ne, masu aqida ta ƴan Harura wanda suke cewa jinin haila, ma'ana suka saba musulmai akan wannan ƙa'ida. Ta ce, a'a, walakin ni as'al, kawai tambaya ce. Ta ce, to a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama mun kasance muna jinin haila, ana muna umarni mu ramka azumi, amma ba muna umarni mu ramka sallah. Malamai suka ce yana daga cikin hikimomin, saboda sallah tana da yawa, azumi kuma gudan ini da guda ne zaka yi. Kaga idan aka bi ta sallar kwana 5, aka ce biyar gida biyar, nawa za su zama kenan? 25. Waɗannan matan da asuba ma sai kai da kyar guda ta tashi, azahar din sai da kyar, la'asar sai aka ce ta ramka 25. To kaga abun yana da me? Akwai kunci da nauyi. Malam ya ce wala saumun, haka azumi. Waɗannan hadisai da muka karanta su ma duk suna tabbatar da cewa mace ba ta yin azumi tana jinin haila. Malam ya ce wala tawafun, haka tawafi, shi ma wannan da ijma'in malamai cewa mace in tana jinin haila ba ta yin tawafi. Ya tabbata Bukhari a cikin wannan balaguran da muka gani Aisha ta yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama na zuwa aikin hajji. Lokacin da jinin hailan da ya same ta, Annabi ya ce, if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra an la tatufi bil baiti hatta tatuhuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ki duk abin da mahajjaci yake, amma kada ki dawafin ɗakin Ka'aba.
Wannan sai nuna idan mace tana jinin haila ba ta yin ɗawafin ɗakin Ka'aba. Malam ya ci gaba da cewa wala massu mushafin, haka mace ba ta ɗaukar, in tana jinin haila ba ta ɗaukar Alƙur'ani, wanda wannan bayani ya gabata a kan shi a inda muka yi bayani kan abin da bai halatta ga mai alhadathu al'akbar. Wala dukhulu masjidin, haka ba ta shiga masallaci, wanda wannan shi ma mun yi bayani akai, muka ce babu wani dalili ingantacce tabbatacce da yake nuna mace ba ta shiga masallaci. Idan ya zamanto akwai wata buƙata, kamar za ta shi darasi ko karatu ko sauran wa'azi ko wata buƙata, tana iya ta shiga, wannan bayan iskali. Musamman ga hadisi na Aisha wanda Annabi ya ce mata: "Nawilini al-khumrata min al-masjid", ki ɗauko min wannan khumra, kamar ka ce tabbi, daga wannan masallaci. Asalin al-khumra kamar ɗan gwaiwai ne haka da ake wanda mutum yake sujada a kan shi. Malam ya ce wa alaiha qada'u sawm, akwai rankon azumi a kanta, duna salati, amma banda sallah. Kamar yadda Aisha ta gani cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke, hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, cewa suna rankon azumi amma duna salati, banda rankon sallah. Wa qira'atuha, karatun mai jinin haila, ja'izatun, wannan ya halatta. Wannan muka ce yana ɗaya daga cikin maganganun da al-Imam Malik shi wannan fatawa cewa mace mai jinin haila ya halatta ta yi karatu, saboda akwai bambanci tsakaninta da mai jaraba, kamar yadda bayani ya gabata. Kuma Sheikhul Islam da waɗansu daga cikin al-muhaqqiqun suka ce wannan fatawar ta al-Imam Malik ita ce ar-rajiha, magana take mai inganci. Da haka mace in tana jinin haila za ta yi karatun Qur'ani, musamman tana dan in ta hardace waɗansu surori ko waɗansu ajiza, kada haddata kubuce mata. Sai malam ya ce wala yahillu li zawjiha, baya halatta ga mijinta, farjaha, yayi jima'i da ita. Shine ma'anar wala yahillu li zawjiha farjaha. Mu'amala da mata a lokacin da suke jinin haila, mutane sun kasu ne gida uku. Musulmai su ne suka tsaya tsayuwa ta ne ta tsakiya. Su Yahudawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace na jinin haila a cikinsu, lam yu'akiluha wa lam yusharibuha, ba su cin abinci tare da ita, ba su ruwa tare da ita, ana keɓance ta mai da ta can, sai in ta gama jinin haila, lokacin ana da buƙatar ta kuma ta dawo a cikin jama'a. Su kuma Nasara ƙazamai ne, su kuma cakuduwarsu da mai jinin haila har ta wuce iyaka, har suna jima'i da mace ko tana jinin haila. To addinin Musulunci sai ya tsaya tsakiya. Shine manzo Allah ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake a Muslim. Yace matan ku suna da jinin haila, komai kuna iya ku yi da su na mu'amala, amma banda jima'i. Da haka za ku iya kwanta a makwanciya ɗaya, ku lulluɓa a malullubi ɗaya. Aisha radiyallahu anha tace tana da jinin haila, takan gurguri kashi ta baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ta ɗora bakinta ta gurgura, shi ma ya ɗora bakin shi a nan. Takan ɗauki abin sha ta sha ta aje, inda ta aje ɗin nan, nan Annabi yake ɗauka ya sha sallallahu alaihi wasallam. Kuma yakan kwanta da ita a makwanciya ɗaya, ya lulluɓa da ita a malullubi ɗaya, kuma yakan yi wasa da ita. Wannan duka shari'a ta tabbatar da shi. Lokacin da Annabi ya yi bayanin cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, ai dukkan komai in banda jima'i. An nikahu nan shine aljima'. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ce Annabi, da ma ka ce jima'in ma ai, saboda mu ƙara saba ma Yahudawa. Sai suka ga huskar Annabi ta canza, har aka za Annabi ya musu hushi ne. Suka juya baya suka tafi. Daga baya sai aka kama Annabi kyautar nono alaihi salatu wassalam, ya ce a je a kira su, su waɗannan mutanen biyu. Aka kira su, ya ba su suka sha, aka gane cewa ba wai ya yi musu hushi ba ne, sai dai maganar da suka faɗa ce magana ce wadda ba ta dacewa da ainihin shari'ar Musulunci. Shi yasa wala yahillu li zawjiha farjuha, baya halatta ga mutum yayi jima'i da mace a lokacin da take jinin haila. To idan a kaddarce idan yayi jima'i da mace tana jinin haila, to akwai hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, Wanda Imam Muhammad Nasiruddin Albani cikin Irwa'ul Ghalil ya tattauna wannan hadisi, tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Duk wanda ya jima'i da matar shi tana da jinin haila, ya tasaddaqu bi dinarin aw nisfi dinar, ya yi sadaka da dinari ko kuma rabin dinari. Dinari guda kuma yana 4,25 gram, gram 4 da rubu'i kenan, gram 4 da virgule 25 kenan. Da haka ko ya yi sadaka da dinari ko kuma nisfu dinar, wanda wannan yana nuna cewa haramun ne ga musulmi ya yi jima'i da mace a lokacin da take jinin haila. Mala ya ce, wala ma baina surratiha wa rukbataiha hatta taghtasila. Wala ma baina surratiha, haka baya halatta ga mijinta abin da yake tsakanin cibiyarta, shine surra, wa rukbataiha, da guwanta. Wannan matsala ta abin da ya shahi mi ya halatta ga mutum game da matar shi lokacin take jinin haila, ɓangaruruwa uku gare ta. Ɓangare na farko shine jima'i, wanda wannan haramun ne da nassin Qur'ani da kuma nassin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce kada kusance su har sai sun tsarkaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma isna'u kulla shay'in illa nikah. Wannan na farko kenan, wannan haramun ne bil ijma', babu saɓani akai. Na biyu, abin da yake saman cibiya da abin da yake ƙasan gwiwa, duk abin da ba wannan ba, ba abin da ke tsakanin cibiya da guwai ba, saman cibiyar da ƙasan guwan, kamar mutum ya sumbace ta, mutum ya rungume ta, ya taɓa ta, ya yi wasa da ita, da abin da ya kama da wannan, wannan shi ma halalun bil ittifaq, ya halatta da ittifaqin malamai, kamar yadda in ka karanta sharhin Sahih Muslim na Imam Nawawi da Al-Mughni na Ibn Qudama, za ka sun tabbatar cewa wannan bil ittifaq ya halatta, babu saɓani akan wannan. Na uku shine abin da yake tsakanin cibiya da gwiwa, wanda ba alfarju ba, ba addubur ba. Jima'i da ita, shi wannan dama haramun, intahaina minhu. Jima'i da ita ta inda take bayan gari, shi ma wannan haramun. Bal hadisai sun zo daga Annabi wanda Annabi ya nuna mal'unun man ata mar'atahu fi duburiha, wanda yake jima'i da matar shi ta dubura, wannan la'antacce ne, Allah ya la'anci mutum. To amma hanyoyin da ba waɗannan wurare biyu ba, kamar daga cibiyar, abin da ya kama mara, mazauninta, har zuwa gwiwoyin, wannan ya halatta ko bai halatta ba? To shine malam yake nuhi ne, ya ce wala ma baina surratiha wa rukbatiha. To wannan ma bai halatta ba. Kenan asali mi ya mutum zai yi? In mutum yana so ya yi wasa da matar shi tana da jinin haila, kenan sai ta ɗaura zani ko izari, sai ta ruhe daga cibiyarta zuwa gwiwanta. Mun fahimci wannan da kyau? Shi yasa akwai hadisai da dama wanda suka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan matan suna jinin haila, yana son yayi wasa da guda daga cikinsu, yakan yi mata umarni ta ɗaura izari daga cibiyarta zuwa abin da zai rufe guwanta. Wanda akwai hadisai daga Aisha, akwai hadisai daga Maimuna radiyallahu anhuma. Da haka wannan ya tabbata cewa Annabi yakan yi haka, alaihi salatu wassalam. Da haka sai mafi yawan malamai suka kalli wannan mas'alar da dama, suka ce kenan baya halatta abin da yake tsakanin guwanta da cibiyarta, ko da ba al'aurar ba, ko da ba duburar ba. Mun fahimci wannan da kyau? Waɗansu hadisan kuma, ma'ana wannan matsala ce malamai ba su ittifaki a kanta. Akwai malamai suke ganin cewa ai Annabi ya ce isna'u kulla shay'in, ya ce ku yi dukkan komai, jima'i ne ya haramta. Kenan ko da abin da yake ƙasan cibiyar har zuwa gwiwa, in dai ba jima'i mutum zai yi ba, ko kuma ta duburarta zai sadu da ita, wannan su biyu din ne ke haram. Amma duk abin da ba wannan ba ya halatta.
To za ga hadisan da suka zo a wannan babi ɓangaruruwa ne guda biyu. Ko hadisan da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi in za a yi wasa da iyalin shi yakan sa su ɗaura izari, na farko kenan. Ko kuma hadisan da suka zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa da aka tambaye shi mi ya halatta ga namiji game da matar shi lokacin da take jinin haila, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa daga abin da yake cibiya zuwa goyi, wannan baya halatta ga mutum. Abin da yake sama ya halatta gare ku. Wanda akwai hadisai da dama suka zo a wannan babi, sauransu akwai magana, amma akwai da suka inganta daga ciki wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancinsu a cikin wurare daban-daban a cikin littafin shi. To kaga yanzu ga hadisan da zahirinsu yana nuna ya halatta. Suka ce bugu da ƙari ma, Aisha ba ita ce ta rawaito hadisin da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi musu umarni su ɗaura zane daga cibiya zuwa gwiwa ba? Ya tabbata cikin tafsirin Ibn Jarir da isnadi sahihi, Masruq ibn al-Ajda ya zo ya tambayi Aisha, ya ce ina so in miki tambayar da ina jin nauyinta. Ta ce mishi ka tambaye ni duk abin da za ka iya tambayar mahaifiyarka a kan shi. Saboda me? Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatu. Sai ya tambaye ta mi ya halatta ga namiji game da matar shi lokacin take jinin haila. Ta ce kulla shay'in illa nikah, komai ya halatta, jima'i kadai ne bai halatta ba. Suka ce kaga Aisha ita ce ta yi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ta nuna wannan din ya halatta, jima'i ne kawai bai halatta ba. Shi yasa waɗansu malamai suka ce yadda za a haɗa waɗannan nassoshi, hadisan da ke nuna cewa ka ruhe ko ta ɗaura izari daga cibiya zuwa gwiwa, da kuma aikin da Annabi ya yi da kanshi sallallahu alaihi wasallama, wannan yana nuna mustahabbancin yin haka. Yana nuna cewa mustahabbi ne ta ruhe daga cibiyarta zuwa gwiwarta. Amma idan ba ta yi wannan ba, to wannan suka ce baya zamantowa babi na ainihin tahrimi. Kaga wannan an haɗa nassoshin kenan, sai zamanto babu saɓani a kansu. Amma akwai malaman da kawai nassoshin da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma umarnin da ya cewa abin da yake saman izari, wannan nassoshin su suka rinjayar. Kaga sun bar waɗancan sauran nassoshin da ke nuna isna'u kulla shay'in illa nikah. Waɗansu kuma sai suka ɗauki waɗanda suke cewa isna'u kulla shay'in illa nikah, suka bar waɗancan. Amma mafi kyau shine a yi jam'i tsakanin nassoshin, sai zamanto wanda ya haka ya yi mustahabbi, wanda bai ba kuma babu zunubi a kan shi. Ina ganin matsalar ta bayyana sarari. An fahimta ko mu maimaita? Tayyib, sai malam ya ce hatta taghtasila. Nan ishara ce ke ga wata matsala kuma, har sai ta yi wanka. Ma'ana ko da jinin ya tsaya, wala yahillu li zawjiha farjuha, bai halatta mijin yayi jima'i da ita, wala ma baina surratiha wa rukbatayha hatta gaya, har sai in ta yi wanka. Wanda wannan shine abin da mafi yawan malamai suke akai. Suka ce idan ka kalli maganar Allah, me yake cewa? Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusanci matanku, ma'ana kada ku yi jima'i da su sai sun tsarkaka. Sai ya ce fa idza tatahharna. Az-ziyadatu fil mabna tadullu ala az-ziyadati fil ma'na. Kaga fa iza, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, yatuhurna. A gaba sai ce fa idza tatahharna. An yi ƙarin haruffa. Ƙarin haruffa akan kalma yana nuna ƙarin ma'ana. Wannan sai nuna hatta yatuhurna ma'anarta daban, fa idza tatahharna ma'anarta daban. Hatta yatuhurna shine sai jinin ya tsaya. Fa idza tatahharna, idan suka yi wanka, fatuhunna min haythu amarakumullah. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suke a kan shi, kuma wannan shi ya zama maka zaman lahiya. Tun da kaga matsala ce, wadansu sun ce haram, wadansu sun ce halal, wadansu sun ce da jinin ya tsaya. Da miye illa? Suka ce jinin, da jinin ya tsaya kawai shi kenan. Kawai za ta yi tsarki, ko da ba ta yi wanka ba, ta kama ruwa misali, mutum zai iya kusance ta. Wadansu suka ce a Allah ya ce hatta yatuhurna, Fa idza tatahharna, idan suka yi wanka, ko da jinin ya tsaya bata halatta ba. To kaga mutum ne ya zo ya tsaye, nan ga haram, nan ga halal. Ina ya kamata ka kai kanka? A babin halal. In ka aikata, in ka bari ta yi wanka sannan jima'in ya hau, duk malamai sun yi ittifaki cewa baka da laifi. Amma in ka kusance ta kahin ta yi wankan bayan jinin ya tsaya, to waɗansu a wajensu ka afka ma haram, waɗansu kuma ka afka ma mai halal. To aka ce zaman lahiya ya zama mai, ya yi zama ɗan sarki, ka bar ta hatta ta tasila, har sai in ta yi wanka. Ya salam, da na so mu shigar da faslun fin nifas, sai zaman to darasi mai zuwa kawai za mu tashi game da abin da ya shahi babin sallah. To amma lokaci ya yi lokaci, a nan ya kamata mu kwana. Gobe sai mu dora faslun fin nifas. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.